ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, 20 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 20 ga watan uku, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, jiya dai mun tsaya ne aya ta 127 a cikin Suratu Al-Imran, wanda a yau za mu tashi aya ta 128 a cikin wannan sura, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad: laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba ka da wani iko, ba ka da wani ta cewa, ba ka da abin da kake iya yankewa cikin wannan sha'ani, ko dai Allah in ya ga dama ya musu gafara, ko kuma in ya ga dama ya musu azaba, fa innahum zalimun. Laifi dai sun wa Allah, amma faɗin ya za a yi wannan kuma ba naka ba ne, ya kai Annabi Muhammad. Wato idan ana magana kullum a riƙa gane bambanci tsakanin Allah da manzansa. Shi Allah shi ne Allah, shi ya halicci manzan nasa. Shi ko manzan Allah ba shi ya halicci Allah ba, kuma shi ya halicci kansa ba. Duk yadda wasu suke ƙoƙarin sai sun mai da annabi mukamin Allah, ba za su yi nasara ba, domin shirka ne haka ɗin. Annabi ba Allah ba ne. Muna ganewa? Kuma so ake a wannan zamanin sai an mai da annabi Allah. Wasu su nace ya san gaibu, ko su nace ya san gaibu. Annabi bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Ana ganewa? Yawwa, Allah shi kadai ya san gaibu. Nassin Ƙur'ani, Allah shi kadai ya san gaibu. In dai gaibun ne, idan ya so ya sanar da wani bawa daga cikin bayansa, in bai so ba to abin yana nan, Allah kaɗai ya san shi. Daga ciki akwai ranar tashin alƙiyama. Idan da annabi ya san gaibu, da ya san ranar za a tashin alƙiyama, amma Allah ya bar alƙiyama a matsayin me? A matsayin gaibu. Har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah bai faɗi ranar da za a tashi alƙiyama ba, don bai sani ba.
Mun yi karatu da ku a nan, mun karanta hadithin Muslim wanda wani Bayahuda ya zo ya tewa Annabi tambayoyi. Annabi ya ta bashi amsa, daga ƙarshe ce laqad sa'alani hadha an alladhi sa'alani anhu. Wannan da ya tambaye ni ya mun tambaya akan abin da ya tambaye ni, wa mali ilmun bi shay'in minhu, tambayar da ya mani ban santa ba hatta atani Allahu bihi, har sai da Allah ya kawo mala'ika yana gaya mu. Idan da Annabi ya san gaibu, ai da ya san me duk abin da ake so a sani. Don haka Annabi bai san gaibu ba. Har ma wai in aka samu wanda yake da irin kutun gurin jahili ko wani dai wanda ya zama wawa a cikin musulunci, sai cewa wai baka san Annabi. A'a, ai masoyin Annabi shi ke aje Annabi a matsayinsa. Ana ganewa? Yawwa, shi ke aje Annabi mai a matsayinsa, wannan shine masoyin Annabi. Amma wanda ya ɗau Annabi ya kai shi matsayin Allah, wannan ba masoyin Annabi ba ne, maƙiyin Annabi ne. Ko da ya yi tazahurin cewa yana me, yana son Annabi. Jama'a muna gane wannan? Yawwa, abubuwa da yawa ne ake yin su wanda kai ka san ba haka ba ne. Allah kaɗai ne ya ce lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasalani kullu wahidin mas'alatahu fa ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi. Da za a samu mutanen farko tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa mutanen ƙarshe na zamanin Annabi Muhammad, qamu fi sa'idin wahidin, su taru a filin ƙasa guda, kowa ya taru a wuri ɗaya, kowa wa insakum wa jinnakum, aljanu da mutane, kowa ya ce ya Allah ni kuɗi nake so, ya Allah ni gida nake so, ya Allah ni mata nake so. Kowa ya faɗa wa Allah matsalarsa a lokaci ɗaya. Allah yana jin mu a lokaci ɗaya, Allah yana sauraron mu a lokaci ɗaya, Allah yana fahimtar mu a lokaci ɗaya. Kai inda Allah zai biya kowa buƙatarsa a lokacin, ma na ƙasa zalika mimma indi. Allah ya ce abin da na mallaka ba zai rage ba, yawan shi ba zai ragu ba, sai kamar yadda allura za ta rage idan aka sa ta a cikin teku. Ana ganewa? Idan ka ɗau allura ka sa a teku, me za ta rage? Kai ko a drum ka sa, a drum kawai, me za ta rage? Allah ya ce to duk ku taru ku faɗa. Idan ba Allah ba, ba wanda zai yiwu a lokaci ɗaya ana mai magana da yana ganewa. Yanzu nan in za a yi tambaya ba ɗaya ɗaya ake yi ba. Wani lokaci in tambaya biyu ce zan ce a yi guda ɗaya ɗaya, saboda kafin a yi ɗayan na manta da ɗayan, saboda gazawa ta ɗan adam. Tambaya biyu ce a mutum ɗaya, kafin ya yi ta biyun na manta da ta farkon. Ko ba haka ba? Wannan me yake gwadawa? Gajiyar ɗan adam. Bai yiwa a lokaci ɗaya wannan na magana da ni, wannan na magana da ni, kuma ina fahimtar su. Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه.
Allah ta'ala ya ce ba mu sanya ma wani mutum zuciya biyu ba a cikin kirjinsa. Zuciya ɗaya na sauraron wannan, ɗaya na sauraron wannan, babu. In dai yana sauraron wannan, bai yiwuwa a lokaci ɗaya a ce ina nan hankali na yana kan waya kuma yana kan tafsiri. A'a, wayar dai ko tafsirin, a dai zaɓi guda. An lura? In dai ɗan adam ne, Allah ya ce ba mu sanya mashi zuciya guda biyu ba, guda ɗaya gare shi. Kuma mutum haka yake. Don haka mutum ya ƙyale al'amura yadda Allah ya basu. Yawwa, wa'anda suke cewa idan aka samu hadisi khabarul ahad, hadisin da aka samu ta hanyar sahabi ɗaya ko biyu ko uku haka, hadisin bai zama mutawatir ba, idan khabarul ahad ne wai yufidu dhann, ya zama zanniyu thubut. Wannan ƙoƙarin rushe sunnan manzan Allah ne. Ana ganewa? Ba daidai ba ne, yaƙar sunnar manzan Allah ne, kai tsaye ana yaƙar manzan Allah ne a kaikaice. Wannan shine fa matsalar. To amma wanda ya faɗi wannan cewa ba a karɓar labarin sahabi ɗaya, sai shi kuma ya kawo nashi labari daga malaminsa, yana ba da labarin malaminsa a lokaci ɗaya, yana koyarwa kamar yadda nake yi, sannan yana rubuta littafi a lokaci ɗaya, sannan kuma yana sauraron mutane a lokaci ɗaya, kuma yana tasbihi a lokacin, sannan kuma yana ta'alifi, yana rubuta littafi. Don Allah ka duba wannan magana ta yi daidai da hankali? Wai mutum yana zaune a lokaci ɗaya yana rubuta littafi, yana sauraron ɗalibai, yana karatu, yana musu gyara, yana musu ƙari, kuma wai duk a wannan lokacin kuma yana tasbihi, kuma duk a wannan lokacin kuma ya kai. Haba jama'a, wannan labari ai khabarul ahad ne, ko ba haka ba?
Labari ne na kai kadai wanda shine haƙiƙanin wanda yufidu zan. Wannan gaskiyar magana ba wanda zai karɓa. Ko yaya muke girmama mutum, muke ganin darajar sa, in ya zo da abin da ba haka ba za mu karɓa ba. Jama'a ana gane wannan ko? Yawwa, da kuma labarin da aka bayar, wai malami na yana sauke alƙur'ani a ƙasa da minti 30. Eh? Alƙur'ani ba a ta yi ƙulhuwallahu yake yi so uku. Yawwa, ƙulhuwallahu sau uku, domin ta ƙulhuwallahu annabi ya ce ta'adilu thuluthal qur'ani, tana daidai da 1/3 ƙur'ani. Idan yana nufin malaminsa yana ƙulhuwallahu sau uku a matsayin ya sauke, to sai mu karɓa. Amma idan alƙur'ani za a sauke, kamar yadda aka samu wani Alaramma a tsangaya yana zaune yana rubutu, aka ce Alaramma tambaya ce muke da ita, shin ko mutum na iya sauke alƙur'ani a cikin ƙasa da awa ɗaya ko ƙasa da rabin awa? Alaramman ne ya ce alƙur'ani kuwa? Eh, alƙur'ani fa. Yanzu don Allah akwai buƙata a ce wannan labarin ƙarya ne? Babu wanda ya isa ya ce wannan labarin ba ƙarya ba ne, ko mutum ɗaya, wallahi kowa san ƙarya ce. Ana ganewa? Labari ne na ƙarya, wai ana sauke alƙur'ani cikin awa ɗaya. Duk wanda ya sauke alƙur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimci ƙur'anin ba. Duk wanda yake sauke ƙur'ani ƙasa da kwana 3, to me ya fahimta? Bayan Allah ya ce waratilil qur'ana tartila, fa ya ce ka karanta alqur'ani daki daki. Sannan Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi.
Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
Allah ta'ala ya ce wannan alqur'ani kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukan maka mai albarka. Sai Allah ya ce liyadabbaru ayatihi, domin su yi tadabburi, su lura da ayoyin da saƙon da ke ciki wannan alqur'anin, wal yatadhakkara ulul albab. Ana so a karanta qur'ani daki daki. Sahabi ya yi ruwaya ya karatun annabi yake a cikin sallah. Annabi karatunsa daki daki ne. Idan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya aji, sannan ya ɗauki ar-rahmanir rahim. Haka annabi yake daki daki, ba karatu ba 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 ba, a wannan ba karatun annabi ba ne, karatu ne na 'yan duniya, na 'yan ganin dama, wanda ne har gobe fahimta ta ba dole sai mun sauke alkur'ani a wajen tahajjudi ba, ba dole ba ne. A'a, abin da ake nema faqra'u ma tayassara min alqur'ani.
Faqra'u ma tayassara min alqur'an.
Allah ya ce ku karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. Wani wuri faqra'u ma tayassara minhu, ku karanta abin da ya sawwaka daga alqur'ani. Kaga abin da ya sawwaka Allah ya ce, kuma ya ce a yi karatu daki daki, kuma ya ce a yi karatu da lura. Don haka in aka zo sallah, abubuwan da ake itibari tsayuwar tsawon karatun da aka yi, wannan abun lura ne lokacin ƙiyamun laili. Abu na biyu, tsawon ruku'u da aka yi wa Allah. Abu na uku, tsawon sujada da aka yi wa Allah. Musamman sujada nan ne za a roƙi Allah. Ka rayar da dare. Wanda ya raka'a biyu ya yi ƙiyamun laili, wanda ya raka'a huɗu ya yi ƙiyamun laili, wanda ya raka'a shida ya yi ƙiyamun laili. Kuma bugu da ƙari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu nashatakum. Annabi ya ce ku sallaci nishaɗinku, sallar da kuka yi cikin nishaɗi, ba wanda kai ba kana haka kana haka. A'a, Allah bai san wannan, yanzu kanka kake mawa. In dai ka gaji to Allah bai so. Daga inda ka gaji a ware ma 'yan gajiya wuri kawai, ga inda gajiyayyu can, duk wanda ya gaji ya je kwanta. Ko ba haka ba? Yawwa, amma bai yiwa ana sallah ka faɗa ba na kusa da kai, ko ana sallah ka ji mutum yib ya faɗi saboda bacci yake yi. Idan baka iyawa sallar dare, bayan isha'i kai raka'a biyu kai wuturi, kai qiyamul laili. Ba dare ba ne, ya wadatar da kai, kai abin da kake iyawa. Idan ka bari sai lokacin sahur kai raka'a biyu kai wuturi, kai qiyamul laili, kai abin da zaka iya. Amma bai yiwuwa ka wahalar da kanka, ka wahalar da mutane. Ana ganewa? Wani ma har ɗage ƙafa ɗaya yake kamar doki, sai ya ɗage ƙafa ɗaya wai sai ta huta sai ya sake sauke ɗaya. Na me? Me zafi? A Idan ma ka gaji kana son sallar, zauna, ka zauna. Wato musuluncin nan malam, gwargwadon yadda ka fahimce shi gwargwadon yadda ke masauki, gwargwadon yadda mutum ya jahilce shi gwargwadon yadda ke mashi wahala. Muna ganewa? Mu tsaya mu yi musulunci mai sauƙi mu zauna lafiya. Wannan shine. Amma mutane su ɗora wa kansu dole sai sun sauke ba ba ba. Ranar ƙarshe ma in an yi saurin ganin wata, kila ana sa ran gobe za a ga wata, sai kuma aka gan shi yau misali, sai wasu su yi izu 12 a jigace. Ana ganin wata fa tahajjud ya expire. Abinda wasu ba su gane ba, wani qiyamul layl kuma an riga an shiga watan Shawwal, ayan fita a Ramadan. Ana ganin wata an shiga Ramadan, ana ganin wata an fita daga mai Ramadan. Allah ya karɓa abin da aka yi, ba shikenan ba. Amma sai mutane su je wai lokacin za su yi izu 12 a Shawwal. Kai, muna ganin abubuwa, muna ganin abubuwa. Allah ka gyara zuciyarmu. Tun muna yin tahajjudin nan duk yara muka ƙyale bana 'yan islamiyya. An fahimta? Yara muka ƙyale bana, muka ce kai yaran nan su zo su yi, mu koma gefe, mu wa girma ya zo. Ko ba haka ba? Yara ƙanana duk kaɗan suka ɗan girma wannan, duk suke yi. Shikenan kawai. Yaro zo gwada hadda shi ya ƙoshi, ya buga abin da zai buga, inda ya tuntuɓe sai a tada shi. Wata rana ba a tada shi din ba, ya miƙe kenan. An lura? Shi yasa har gobe wallahi nake ba malaman islamiyya shawara, ku daina karɓar fureja daga iyaye, ku manta da su, tunda kai ma baka zuwa ofis ɗinsa ka bashi fureja. Ka zauna ka yi wa ɗalibanka tsari, ka koya musu izu ɗaya mai kyau su iya shi, su haddace shi. Duk inda aka tuntuɓi yaro ko bacci ya tashi zai iya. Ni wannan shine karatu a gurina. Yaro ya iya izu ɗaya mai kyau, duk sanda aka tuntuɓe shi zai kawo. Wannan shine karatu. Amma ka zo ka ce min yaro ya sauke, ya buɗe ƙur'ani ma ya karanta sai ya koma kallon ka, to me aka yi? Sauri kenan ba wurin zuwa. Ana ganewa? Sauri ba me ba wurin zuwa. Yara mun raba musu izu ɗaya ɗaya, abin zai baka sha'awa. Ɗan matasa haka haka muka ba su izu guda guda. Wanda yake kula da wannan ɓangaren, ni da ya kawo ɗaya daga cikin yara na ma ƙanana, ban na ci hada wannan, ya ce eh zai iya, kuma ya take ya iya ɗin. Kaga mun huta. An lura? Waɗannan yara da kaga kaɗan za su ƙara girma su yi ta mana tahajjudi, mun huta. Idan wannan ya iya izu guda ya ta maimaita mana shi sabi zuwa nasi, mu kuma mu ta bin shi, ba shi kenan ba. Faqara umma ta yassara min alqur'ani. To amma ina sai a zo sai an sauke, to sauke din. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ya karɓa aikin mu. Ni ina kallon addini da al'amarinsa da sauƙi ne.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Allah ya ce ba mu sanya muku wahala cikin addini ba, ta wahala, a'a, sauƙi gare shi. Ana ganewa? Sauƙi gare shi. Eh, wancan lokacin ana lokacin zafin kai ne can baya. Izu 12 haka za mu take mai ta gwada hadda kan mutane, muna wahalar da su, suna wahala bayan mu. Kaga wannan zafin kai ne. An lura? Mu ga yarinta shekara 10, 20 da kaga da yarinta bai yiwa a aje dattawa a bayanka sai ka yi izo ɗaya cur ka yi ruku'u, kai malaka wahalar da dattawan nan, ka sake buga izu ɗaya ka yi ruku'u. Haka muke sai mu izu 12. Idan da za a ci gaba mu ci gaban za mu. To amma yau da gobe dole kana samun mai fahimta. Ana gane wannan? Yawwa, Allah ya gyara zuciyar mu ya ba mu ikon gyara. Ala ayi hal, abin da muke cewa shine biyayya ga annabi shine abin da ya dace, kuma sanin waye annabi. Ka daina ɗaukar annabi kana kai shi matsayin Allah. Shi yasa ya ce la tataruni, annabi ya ce kar ku rinka wato zuga ni, kar ku rinka fankama ni kamar yadda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam suka ƙare suna bauta masa. Annabi ya hana mu wannan. Ana ganewa? Yawwa, Mu'azu ɗan Jabal da ya je Yaman ya wakilci annabi a matsayin limami, gwamna kuma alkali, yana dawowa wajen annabi sai ya faɗi yawa annabi, ya faɗi mai sujada. Annabi ya ce ma haza ya Mu'az, me kenan haka kuma? Ya ce ya Rasulallah, a can haka na ga suna girmama shugabanninsu, ni ma shi yasa nake so in girmama ka. Sai annabi ya ce a'a, Ba wanda ake wa haka sai Allah. Wasu gaɓoɓi ba wanda ake bauta mawa da su sai Allah. Goshi, hanci, ana ganewa? Allah kaɗai ake mai bauta da su. Allah ya ce mishi laisa laka min al'amri shay'un, babu wani al'amari da kake da shi a hannunka, balil amru kulluhu lillah ko ilayya, komi yana hannun Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa inna ma alaikal balag wa alaina hisab. Allah ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, kai isarwa ne naka, hukunci na hannunmu, in ji Allah. Hisabi a hukuntawa ne, a yanke ɗan wuta ne ko a yanke ɗan aljanna ne ko a yanke za a bashi kaza, Allah ya ce wannan nawa ne, amma isar da saƙo na baka wannan damar. Ana ganewa? Fa inna ma alaikal balag wa alaina hisab. Isarwa ne gare ka, mu kuma mu ne masu hisabi, in ji Allah. Don haka laisa alaika hudahum walakin Allah.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ta'ala ya ce laisa alaika hudahum, ba kai ke da ikon shiryar da su ba. Duk yadda ka so da shiryar da mutum ya kai wannan manzo, ba za ka iya shiryar da shi ba, walakin Allah ya hadi man yasha. Annabi yana kallo baffansa fa ya kubce a hannunsa, baffansa Abu Lahab. Nan muka karanta hadisin wata baiwar Allah yar gidan Abu Lahab, mumina mai imani, har hadisin annabi take kawowa. Amma babanta fa ba kadai ya ki imani da annabi ba, yaƙar annabin yake yi, faɗa yake da annabi, yaƙar annabi yake yi, har ma ya kai kansa ga halaka, ya taɓa mutuncin manzan Allah. Allah ya ce tabbat ya da abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Barakallahu fi. Kaga wannan tsinuwa ce Allah ya yi masa sakamakon taɓa darajar manzan Allah. Muna gane wannan ko? Kuma baffansa ne, suna cewa da shi da mahaifin annabi fa uwa ɗaya uba ɗaya, amma ya taya ƙar manzan Allah da yake ba ya da rabon shiriya, amma daga cikin ‘ya'yansa akwai wanda suke da rabo, Allah ya shirye da su. Akwai baffan annabi Abu Talib. Wannan Abu Talib bai mutu a musulunci ba, ya yarda da annabi, ya taimaki annabi, amma bai yarda musulunta bai ce addinin yara ne. Ya ce laulal malamu wal masabbabatan, ba dan zargi ba da zagi a matsayina na mai shekaru dattijo, ya ce lawajattani samhan an dini Muhammad, da ka same ni mai saukin shiga addinin nan, amma shekaru sun riga sun wuce ɗana, na san kan gaskiya kake, duk abin da ka zo da shi gaskiya ne. To amma bai cika sharaɗi ba, domin sai an samu itikadun fil qalb, nutuqun bil lisan, amalun bil jawari. Musuluncin ka bai zama sai an samu kudirewa a zuciya, ka yadda, bakinka ya faɗa, sannan kuma gabbai su me. To shi bai yi ba. Sai Allah ta'ala ce laisa alaika hudahum. Allah ya ce shiryar da su baya hannunka, walakin Allah ya hadi man yasha'u. Allah shi yake shiryar da me wanda ya so. Shi yasa mutane da yawa da suka yaƙi annabi ai sun dawo sun me, sun musulunta. Daga ciki akwai wanda ya kashe Hamza, Wahashi. Hamza fa ya kashe, baffan manzon Allah. Da ya zo ya musulunta, sai da annabi ya ce mishi duk lokacin da za ka zauna ka riƙa zama a bayana, saboda idan na ganka sai abin da kai ya faɗo min zuciya, rai na ɓaci. Saboda yadda annabi yake son Hamza. Amma tun da Wahashi ya musulunta, annabi yana da ikon ya kore a addinin nan? A'a, laisa alaika hudahum walakin Allah hadi man yasha. Lokacin baya musulunci. Mutum nawa suka yaƙi annabi suka cuta masa, daga baya suka dawo suka yi me? Suka musulunta. Ai suna da yawa. Muna ganewa? To shine Allah ya ce mishi shiriyan su ba hannunka yake ba, Allah ke shiryar da wanda ya so. Shine laisa laka min al'amri shay'un, ai laisa laka min al-hukmi shay, baka da wani hukunci ya kai wannan annabi fi ibadi akan bayina, illa ma amartuka bi, sai abin da na umarce ka da shi. Yanzu wannan magana wani yana iya cewa baka san annabi, ko ba haka ba? Gashi tafsiri ne a cikin littafi ne, cikin ilimi ne. Ba ka da wani abu na hukunci sai abin da na umarce ka da shi. Sannan Allah ta'ala ya ambaci ainihin rabe-raben yadda al'amura suke kasancewa, ya ce au ya tuba alaihim, ko Allah ya karɓi tubansu, mimma hum fihi min al-kufri, abin da suke ciki na kafirci da faɗa da Allah, to Allah ta'ala yana iya shiryar da su min dalala, daga bata. E au yu'adhibahum, ko Allah ya ɗanɗana masu masifa azaba, ya ainihin azabtar da su.
To duk da yadda Allah ya aikata gaba ɗaya dai, ka sani cewa fa innahum zalimun, lallai su ɗin nan sun kasance ainihin wato azzalumai ne, sun zalunci kansu, sun koyi wa kansu ta'addanci. Bi ma'ana yastahiquna zalika, sun cancanci azaba. Abin da ya faru shine an samu hadisi daga Salim, daga baban shi, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idza rafa'a ra'sahu min ruku, annabi idan ya dago kansa daga ruku'u sai ya riƙa cewa, wato raka'a ta biyu kenan sallar asuba, raka'a ta biyu idan annabi ya dago daga ruku'u sai ce Allahumma la'an fulan, ya Allah ka tsine mawani, wa fulan, wana ma ya Allah ka tsine masa. Annabi yana yin wannan bayan ya dago daga sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. To da yana ta wannan tsinewa wasu mutanen da suke yaƙin shi, suna yaƙan musulunci, sai Allah ya saukar da wannan aya ce laisa laka min al'amri shay'un. A'a, ba mu bar wani abu irin wannan a hannunka ba, a tsinawa ne aikin mu ne, in ya cancanci tsinuwa mu za mu tsine masa, in ya cancanci wuta mu za mu kai shi, in ya cancanci shiriya mu za mu kai shi, kai dai kai wa'azi shine aikinka, laisa laka min al'amri shay'un. Jama'a muna gane wannan ko? Sai ainihin Allah ta'ala ya ainihin tsayar da manzon mu annabi Muhammad. A wata riwaya ma annabi yana cewa Allahumma la'an fulanan, Allahumma la'an al-Harith ibn Hisham, ya Allah ka tsine wa Haris dan Hisham, ya Allah ka tsine wa Suhailu dan Amru, ya Allah ka tsine wa Safwan dan Umayya. Sai Allah ya saukar da wannan aya, sai ya hana manzon mu annabi Muhammad daga ainihin tsine wa mutane. To kuma wannan annabi ya kasance dama yana yi, kana idza arada an yad'u ala ahad, idan annabi yana so yayi wa wani addu'a ta tsinuwa ko addu'a mara kyawu, aw yad'u li ahad, ko yayi ma wani addu'a kyakkyawa, to abin da annabi yake yana bari sai ya dago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd, sai ya ce Allahumma anjul walid, ya Allah ka tsiratar da Walid ibn al-Walid da Salma dan Hisham wa Ayyash ibn Rabi'a. Wannan wasu sahabban annabi ne da aka zo aka yaudari annabi cewa an musulunta. Ana ganewa? Aka ce annabi ya ba da mutum 10 cikin gaggan makarantar Qur'ani za su je su koyar da waɗancan. Annabi ya tsinta lafiyayyu ya bayar, ashe ƙarya ne, ba su musulunta ba, suna so su yaudare su ne su kashe su. To shine Allah ta'ala ya ɗauko hoton da bidiyon da komi na abin da ke faruwa. Ɗaya daga cikin sahabban ya addu'a ya ce ya Allah ka isar wa annabinka halin da muke ciki. Sai Allah ya ɗauki bidiyon da komi ya tura wa annabi, yana gani duk abin da aka yi gaban annabi aka yi shi. Suka hau saman dutse ana kusa ko ba za mu taɓa ku ba. Muna gane wannan? To shine annabi yake addu'a, ya Allah ka tsiratar da alwalidu dan walid, ya Allah ka tsiratar da wani. Kaga na addu'a ce mai kyau, can kuma Allah ka tsina wani, kaga addu'a ce mara kyau akan wasu. To annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi waɗannan addu'o'i wanda sai Allah ta'ala ya dakatar da shi. A wata riwaya cewa lokacin da aka ji wa riwaya Bukhari, lokacin da aka yi wa annabi rotsi, aka ji masa rauni, shine shujjan nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhudin, an wa annabi rotsi ranan faɗan Uhudu ne. To shine annabi ya ce kaifa yuflihu qaum, ta ina za a ce mutane su rabauta su samu nasara, shajju nabiyahum, mutanen da suka yi wa annabin su rotsi, ta ina za su samu nasara? Sai annabi yake yin wannan addu'a. To sai Allah ta'ala ya dakatar da shi, ya hana shi. Shine Allah ta'ala ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sammai gaba ɗaya mulki ne na Allah, iko ne na Allah. Sannan waɗanda suke bayan wa yu'adhibu man yasha'u, Allah yana azabtar da wanda ya so. Kenan dai huwal mutasarrifu, Allah shine mai yin yadda ya so din. Fala mu'aqqiba li hukmihi, idan Allah ya tsari kowa bi yake, hada manzon mu annabi Muhammad. Wala yusalu amma yaf'alu, kuma shi Allah ba a tambaye shi dan me ka yafe ma wani, dan me ka shiryar da wani, dan me ka batar da wani. Ba za ka tambayi Allah ba dan me ka batar da baffan annabi, ba a tambaye Allah haka. Ana ganewa? Ka ji cewa Allah yayi kana ganin ba haka ya kamata yi ba. Ka san wani idan aka mai mutuwa sai ya haukace, ya Allah me yasa ka ɗauran wani baka ɗaure na ba, ya Allah. A'a, inda kai ake so kai za ka gaya wa Allah, ai da kawai sai dai ka ji ka mutu, da wannan surutun ma ba za ka yi shi ba. Ka san wani wai yana kukan mutuwa, ya Allah ya ka ɗauwa bana baka ɗauke ni ba, inda kai aka zo ɗaukan kila gudu za ka yi, sai dai baka samu daman guduwa ba.
Allah yana da iko cikin bayinsa ya yi abin da ya ga dama. Muna nan muna jiran Allah, duk abin da ya ce za a yi shi za a yi. Idan Allah ya ce numfashi na ya dakata, wallahi ya dakata kenan, ba wanda ya isa ya sa ya ci gaba. Kuma ko da wani mutum ne ya zo ya kashe ka, shi kawai ya ɗora ma kansa fitina ne kawai, amma wallahi ko bai kashe ka ba a lokacin zaka cika. Su Sheikh Ja'far da Sheikh Albani da aka zo aka kashe su, wallahi ina gaya maka ko ba a zo ba ran nan ba su kwana. Ko da ba a zo ba ran nan Allah ya buƙaci bayansa, ran nan za su bar duniya. Kuma dama irin waɗannan bayan Allah masu kwaliti ba daɗewa suke duniya ba. Ana ganewa mafi yawa, ka je ka duba tarihi. Su Imamun Nawawi gaba ɗaya shekara nawa, 44 suka ce ya koma ga Allah. Ya yi littafai, yana cikin, sun ce yana cikin al'ulama ul'uzzab, malamai waɗanda suka mutu ba su yi aure ba. Malami ya mutu bai aure ba, saboda shi ba mamata ba, baiwar shi ma, saboda karatu sai dai yana karatu ta riƙa bashi abinci, amma in dai ya tsaya ne ya ci abinci da waya tsaya, saboda ilimin ya riga ya shiga rai. An lura? Amma lokacin yana karatu sai ta riƙa ɗauka abinci tana sa mai a baki. Yana cikin waɗanda suka yi karatu da ƙananan shekaru suka ba duniya mamaki, Imamun Nawawi. So ana samun irin waɗannan bayan Allah. To sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama wannan bayani sai ya juya zuwa ga wani bayani wanda yake muhimmi. Mun baro irin wannan bayanin a baya, amma saboda mahimmancinsa sai Allah ya ƙara maimaita shi a nan wurin. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Allah ta'ala ya ce kada ku riƙa cin riba wato nunkin baninki, kuna masu ruɓanyawa. La ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kar ku zan masu cin riba nunkin banunki. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, da tsoron Allah ne za ku samu ku rabauta a wurin Allah. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, ku ji tsoron wuta wanda aka tanade ta kadai dan kafirai, don bijirarru waɗanda suka bijire wa Ubangiji, domin su Allah ya tanadi wuta. Wa ati'ullaha war rasula, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzansa Annabi Muhammad. Idan kuka yi da'a ga Allah, la'allakum turhamun, wannan ya sa Allah ta'ala ya ji kanku a ainihin yi muku rahama. Babu ko shakka idan muka kalli wannan aya tana magana akan hurumatur riba alal itlaq. Hurumatur riba alal itlaq. Wannan aya tana gwada ma kai tsaye riba haramun ce. Don haka Allah ya kira da babban murya ya ce ya ku masu imani, kada ku ci gaba da cin riba ninkin baninki, kuma kuna masu ninkawa. Riba ma'anarta a larabce shine a ziyada. Idan aka ce a riba ana nufin a ziyada, ana nufin ƙari. Muna ganewa ko? Yawwa, shi kuma wannan ƙarin kala biyu ne. Akwai ribal fadli, akwai riban nasi'a. Ita wannan ribal fadl ita ce wanda ake ƙarawa mutum ƙari da ƙarin lokaci. Ita kuma wancan shine wato ribal fadli shine wanda ake fifikon kuɗi. Ka bani gero mudu ɗaya in baka gero mudu biyu. Ka bani shinkafa mudu ɗaya in baka shinkafa mudu biyu. To wannan ita ce riba ta fifiko. Sai kuma ribar da ake cema ribar nasi'a, ita kuma ita ce riban da ake ƙari da ƙarin lokaci, wanda bankuna yau su suna cin mafi munin tama. Wanda bankuna suke ci yau, To ta fi ma riban nasi'a muni, domin wancan lokaci aka ƙara maka, sai aka ƙara maka wani abu. Amma yau banki bai ƙara ma lokaci ba, amma ya sake ɗirka maka ƙarin kuɗi. Misali, ka karɓi naira 100,000 a wajen Opay, ya ce za ka biya 120,000 ko 110,000. Kaga wannan shi mafi munin riba kenan. Jama'a, muna ganewa? Mafi muni a cikin riba kenan. Kuma mutum ya je ya karɓa wai ya matsu. A ƙarya kake, kana da talabishin a gidanka? Ha wallahi. Wato mutane suna ba kansu excuse a yanzu, suna saba wa Allah, suna cin abin da zai zama musu bala'i. Bai yiwuwa kana da talabishin. Kai, ni fa ina mamakin mutanen da suke turowa suna roƙon kuɗi, wasu na neman taimako. Mutum yana maka chatting da smartphone da data, yana da kuɗin waya, yana da kuɗin data, amma yana roƙonka kuɗi. Ana ganewa? La ina mamaki. Matuƙar wannan wayar tawa ce, to da izinin Allah ba zan je roƙi kowa ba, sai in kai ta kasuwa a yi mai a saya, sai in sai torchlight ina maneji, asiri na me a rufe. Amma bai yiwuwa ka sai waya mai tsada, ka sai data, kuma ka riƙa tura ma wani text waya turo ma 1,000 ko 2,000. A baka san 2,000 da ka sai da wayarka. Abinda Allah ya hore maka, ka sai da talabishin ɗinka. Idan ka matsu, ka matsu dukiyarka. Jama'a, mun lura? Musamman mu da muke zama na Abuja, mun fi shiga wannan fitina. Mutum yana gida, kana nan kana cin kwakwa da ƙyar kake ci kana sha, amma yana bugo maka waya, ka dai ba shi kuɗi. Wani ba Abuja kake ba? Ai kuna kusa da shugaban ƙasa, kuna kusa da Bila. Kuma shi ba a gidan ba ɗaure yake ba, baka ce kare zo ba, ko ba haka ba? A'a, ai na wani mawaƙi da ya ce kowa juya ya tsere. An lura? Kowa ya juya ya me? To mu wuyan muka ji, sai muka tsere cirani. Kai ma inda ka ji wuya da ka me? Da ka tsere. Bai yiwuwa ka zauna a gida kana bugo waya turo ma kuɗi. Kai ma ka zo a yi neman kuɗin man da kai. Abinda wanda yake arewa yake zato, nan Abuja in mun zo wata rijiya ce ta kuɗi muke layi, in layi ya zo kanka kawai shikenan. Zaton da suke kenan. Don haka layi ne kawai muke na kuɗi. Mutum ya ce wani ba nika, za ka ce wallahi baka da shi. Ka fa ce wallahi, amma sai ce ko kaɗan ne. Wanda aka rantse, to ya amfani rantsuwar da aka yi? An ce wallahi babu, ya ce a'a, shi ba rantsuwa yake so ba, ko kaɗan a bashi. Haka suke yi. Mutum yana arewa ya bugo waya, wai ya kai 'ya'yan shi makaranta, an koma makaranta kwanan nan, yana buƙata a bashi school fees. Kai kuma ga yaranka baka biya school fees din ba, to ka bar na 'ya'yanka ka biya nashi saboda imani. Ko ya za a yi? Mafi yawan wanda suke arewa ba sa ma mazauna Abuja adalci, mafiya yawansu. An sani cewa nan ya fi samun sauƙi, amma ba sa adalci. Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka ba za ka je kana karɓar bashi a Opay ba. Opay yake ko wani ɗan bankin gaibu na nan, akwai wasu bankuna na gaibu, wani Opay, wani Moniepoint, wani ga sunan dai bankuna dai na gaibu, wanda in yau aka ce ka kamo masu bankin ka kawo, baka kawo su. Banki ne kawai bisa iska, bisa duniyar gizo. Saboda batan basira mutum ta zuba kuɗin shi. Kai, a wayancan bankunan ma da ta ɓaci suka tsere, aka rasa wani gari manaja ya koma. Nawa ya faru? Banki nawa ne ya rushe aka nemi manaja aka rasa? An yi ko ba ba? Shi fa wanda kake gani ma kenan mai asalin mai rijista, bare wancan wanda bisa duniyar gizo kawai ake wa juna ƙarya. Sai ka je wai su baka bashin naira miliyan 1, za ka ba su miliyan 1.200. Wannan ita ce mafi munin riba. Ana ganewa? Yawwa, duk waɗannan bankunan da kake gani, su Taj, su Jaiz, su waye, bankunan musulunci? A'a, an dai ɗan rage, amma ba wani musulunci. An ɗan rage ne, ba ne mutum. Ai suna zaune ne ƙarƙashin bankunan kafircin, sannan suna ba su directive. Su kan za su turo maka su ce wannan directive daga CBN. Ayya, shi wa musulunci bai zama ƙarƙashin ƙarya. Kamar ka ce a zo a yi shari'ar musulunci da Ƙur'ani, Amma ƙarƙashin constitution, wai shari'a is constitutional. Ka ji wauta da sakarci. Wai shari'a constitution ya ba da dama a shari'a. Wannan wauta tana ba ni mamaki. Wato shi constitution, to wai gaba ɗaya Najeriya yaushe aka haife ta? 1960. Yaushe aka zauna aka yi mata constitution gaba ɗaya? Shi fa daga ran da aka ce wa Annabi ikara, tun daga ran nan Allah ya yarda mi shari'a. Ko ba haka ba? Muna magana shekara 1400 da yan kai, kai kuma kana mana magana shekara 60, 1960. Wai constitution ya ba da dama a yi shari'a da Qur'ani. Kenan in ya ba da dama ya ce kuma a tsaya, sai a yi me? Sai a tsaya. A ba Qur'ani kake magana ba. Shi Qur'ani bai shiga ƙarƙashin kowa, sai dai a shiga mai ƙarƙashinsa. Kawai ku ce kun lalace ba ku iya shari'a, amma ku ce wai constitution ya ba ku damar shari'a, nan kuma barna ce, domin kamar na ƙasa Ƙur'ani. Ƙur'ani ya fi ƙarfin zama ƙarƙashin wani littafi wanda wani ɗan giya ya zauna ya rubuta, wani bugagge ya zauna ya rubuta shi, da arni da ɗan giya da fasiki da wawa suka zauna suka rubuta shi. Shi yasa za ka yi ta ganin cin karo a ciki da ƙarerayi. Yanzu ga nan an sauke gwamna a wata jiha, an dakatar da gwamna ne ko an sauke gwamna, wasu sun fito sun ce wannan saukewan is illegal, an yi fashi da makami an kawo soja, wasu kuma sun ce an yi daidai. Kowa su kansu lauyoyin suna dukan juna a duhu, wannan ya kawo sakin layi, wannan ce a to inda ya sakin layi ne, ni ma bari in saki wani. Duk ba haka ake ta yi ba? Suna nan suna ta fashin baki. Wallahi da musulunci ne, da kalma ɗaya zai warware matsalar. E ne ko a'a. Duk wani hukunci, hukuncin Allah a fili yake. Kawai sai dai in Allah ya tsara ya ce wa tilka hududullah, waɗannan su ne dokokin Allah, wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsahu.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Wannan daga cikin usulubin Qur'ani, ya ce wannan shine dokokin Allah. Jama'a muna ganewa? Wanda ya ƙetare dokokin Allah ya zalunci kansa. Babu wata doka wanda za ta iya yin daidai da kowane zamani sai Alƙur'ani. Shi yasa wani mai littafi, Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah ya ji kansa, ya rubuta littafi ya ce shari'atul Islami salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Shari'ar musulunci ce ta dace da a ɗabbaka ta, a yi implementation ɗinta a kowane zamani, a kuma kowane irin lokaci, a kuma kowane irin gari. Ita kaɗai ce shari'a da ta daidai da baƙin fata, ta daidai da farar fata, ta daidai da bature, ta daidai da balarabe, ta daidai da kowa. Shari'a musulunci. Wai me yasa mutane suke kin shari'a musulunci? Saboda ba su da gaskiya. Wa inna kathiran minan nasi la fasiqun. Mafi yawan mutane lalatattu ne, shi yasa ba su son a yi shari'a wa. Shi yasa Allah ya ce afa hukumal jahiliyyati yabghun.
أفحكم الجاهلية يبغون.
Allah ya ce tsarin jahiliya suke so a yi masu. Wa man ahsanu min Allah
ومن أحسن ومن أحسن من الله حكما لقوم يؤمنون.
min Allah hukman. Allah ya ce wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun. Ga mutane masu yaƙinin cewa za a yi tashin alkiyama, sun san babu wanda ya fi Allah kyakkyawan hukunci. Duk hukuncin da Allah ya yi, wallahi ba mai iya canja shi. Allah kaɗai ne ya hukuncin da ya ma kowa adalci, kowa kuma ya gamsu cewa lallai an yi adalci. Malam, sai hukuncin Allah. Ana ganewa? Yawwa, duk wannan abin da kake gani duk ƙarya ce. Wannan demokaradiyya tsari ne na ka zage ni in zage ka. Political freedom is an idea but not a fact. Political freedom is an idea, haka suka faɗa cikin Jewish conspiracy. Is an idea but not a fact. Suka ce wannan idea din, one must know how to apply whenever it appears necessary. Kawai yaushe ne yanzu misali waɗanda suka zo suna kuka yau, 'yan jam'iyyar adawa suna complain cewa an sauke gwamna ba bisa ka'ida ba, demokaradiyya tana cikin haɗari, Turawa ku kawo mana ɗauki da sauransu, ko su ma jiya da suke mulki haka suka yi. Idan waɗannan su ma sanda suke 'yan adawa su ma sun ce zanga-zanga is illegal, kuma su ne suka sa baƙaƙen kaya suka yi zanga-zanga. Kenan Freedom ɗin suka ce wannan freedom ɗin is an idea but not a fact. Za ka yi amfani da shi ne lokacin da ya zama zai maka amfani. Dalilin ma yin amfani da freedom ɗin don ka iya kawo abokin husumanka ƙasa. Shi yasa suka ɗauke shari'ar musulunci suka kawo mana wannan tsarin bala'i da muke ciki. Kuma har abada al'umma ba taɓa zama lafiya in dai demokaradiyya take. Wannan kuma shine gaskiya. Muna faɗin wannan ne domin wannan kujera da muke kai ta fi ƙarfinmu, kujera ce ta Annabi Muhammad. In dai ka aje Ƙur'ani gaban ka kujera, dole ka faɗa abin da yake addini. Demokaradiyya bautar gunki ne ake. Haka suka faɗa, Democracy a Religion. Ka karanta wannan littafin, Democracy a Religion. Allah shi daban, annabin shi daban, tsarin shi daban, littafin shi daban. Ka je ka karanta The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. Ana ganewa? Duk mutumin da ya zo ya rubuta doka guda ɗaya ta kishiyanci ta Allah, shi kuma ya kafurta daga ran nan. In dai ka rubuta doka ɗaya a majalisa ta kishiyanci ta Allah, Allah ya ce eh ka ce a'a, Allah ya ce ya haramta ka ce ya halatta, Allah ya ce ya halatta ka ce ya haramta, daga ran nan ka zama kafiri. Ka je ka karanta wannan littafin, na ji daɗi da aka yi shi ma da turanci. Muna cikin haɗari. Wannan shine abu, wato ita ce gaskiya. Yanzu dubara ta rage ga mai shiga rijiya, in ya so ya faɗa ta ka, in ya so ya tsalle ya dira, dubara dai ta rage gawa ga mai shiga rijiya. Kuma dai ga munan miliyoyi, sai dai mu wa kanmu ƙarya mu ce ai wallahi muna da rauni. Wannan siffa ce ta munafukai. Idan aka ce me yasa ba ku yi addini, ce muna da rauni. Munafukai kenan. Babu da wani rauni, ƙarya muke. Dama Allah ba shine gaban mu ba. Ka karanta wancan littafin da suke cewa Mushkilatud Da'awa wa Da'iya, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya, musamman ka karanta chapter 14 da wani ya soyewa addini karan tsaye, wai sai ya ce shura da muke da shi, muna da tsarin shura, Allah ya saukar da suratul shura da wa amruhum shura bainahum da sauransu, sai ya ce wai shine majalisa. A'a, mu fa shura ana saka mutum ne mai ilimi a shura. In ka ji an ce wane yana cikin majalisar shura, zaka samu in addini ne to malami ne ko dattijo ne, dole sai yana da wani quality. Yanzu don Allah waɗannan 'yan majalisa za a iya kiransu dattawa kai tsaye? Dattijo kai tsaye a kawo ƙarya ko goyi bayanta kuma ka ce kai dattijo ne? Ya kamata dattijo ko za a yanka shi ya tsaya kan gaskiya. An taɓa samun wani dattijo ba musulmi ba ne, lokacin da aka yi zaɓen Buhari, aka yi juyin duniya, ya faɗi wani zaɓe mara kyau, aka yi ta haska mai tocila, baya so ya ƙarya, shi profeso ne mai gaskiya, aka sa dole sai ya ƙarya, kawo result na ƙarya, aka yi ta fama da shi, ƙarshe dai kasa dai yin announcement ɗin, aka kawo wani yayi. Kaga ko ba komi dai ya tsare mutuncinsa dai, tirsasa shi aka yi. So idan ka duba wancan littafin da suka ce wai shura shine majalisa, ya ce a'a, ya yi magana akan our organizational diseases, ya ce we consider shura, sai ya sa shi in bracket, ya ce consultation, to be one of the most important pillars in which the system of government in Islam stands. Ya ce many researchers and writers in the past and present have misrepresented the concept of shura, either intentionally or unintentionally. They went beyond the original understanding of this concept, which was in keeping with the spirit of the faith and principles of Sharia. Sai ce shura is not at all like democracy. Shura is not at all like democracy. It differs with it on a number of points. Democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. Wato a demokradiyya ku ne allolin kanku. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Sannan akwai bambanci concept of leadership in democracy, leadership in dictatorial system, leadership in Islam. Leadership na dictatorship ya saba da musulunci, wanda za a hana mutane numfashi, a hana su magana. A'a, musulunci bai da wannan ba. Sannan bai yadda da tsarin mulkin demokaradiyya ba, kowane fitsararre ya fito zagi shugaba ya mai rashin kunya, wannan shegantaka ce. Sai muka zama tsaka-tsakiya. Ana ganewa? Mu ba mu zama dictatorship ba, sannan ba mu zama democracy ba, muna tsakiya ne mu. Musulunci kenan.
Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan, haka Allah ce mun sanya ku al'umma tsaka tsakiya waɗanda suke biya abin da yake daidai. Jama'a, muna fahimta wannan? Duk me nake so in kawo mana, duk abin da aka kawo, duk wannan shi ya bayu aka kawo mana system na banki, aka kawo mana system na kaza, aka kawo mana system na kaza, ana cutar da mu, muna cin riba. Shi kuma riba, da ka ci riba, kwandalar riba, gara mutum ya kwanta da mahaifiyarsa so 70. Haka manzan Allah ya faɗa. Da mutum ya ci riba kwandala sau ɗaya, gara ya lalata da mahaifiyarsa sau 70, ya fi mai sauƙi. Haka annabi ya faɗa. Magana ƙarama ce, amma yaushe ka taɓa ganin musulmi sun taru sun ce ba mu san riba, mu ne majority a ƙasar nan, majority carries the vote, idan ba a yadda ba ma duk abin da za a yi. Da mutum ya kai ka wuta, gara in za ku mutu nan duniya ku mutu, ya fi ma sauƙi da ya kai ka wuta. Amma sai muka yi shiru saboda musulmin a riga ne da yawa, kaɗan ne musulmin, sauran duk riga ce kawai. Amma ban da haka wallahi mun wuce ƙasar na taka mu, ƙarya ne wallahi, mun wuce haka. Idan raba ƙasa za a yi, fine, a raba. A'a, idan ba raba ƙasa za a yi ba, dole a zo a saurare mu. Mu abin da muke so, mu musulmai ne, ba mu cin alade, kuma ba a tilasta mana cin alade. To haka kuma ba mu cin riba, kuma ba a tilasta mana cin riba. Ba mu yadda ba ƙasar mu ta yi ta'amuli da riba. Muna so a gyara policy na Central Bank. Policy Central Bank ba yi aka yi ba, ba za a iya canja shi ba, ko ba za a iya canja ba? To a canja shi mana yadda zai daidai. Mu ba mu ce a cuci wani ba, amma mu ma kada a cuce mu. Jama'a, mun lura? Mu ba mu ce a cuci wani ba, amma mu ma kada a cuce mu. Da Allah ya ce kada ku ci riba ninkin ba ninki, abinda suke lokacin jahiliya, sai ka zo wajen mai kuɗi sai ya baka bashi. Idan ya ɗau kuɗinsa ya baka bashi, sai ku sa wata 6 ko shekara. Idan lokaci ya yi za ka biya shi kuɗinsa. Ran da za a biya sai ya zo da alƙalaminsa da komi, yau ne ranar biyan bashi. Sai ce to ni wane ɗan wane, wane ya bani dinari 1000 ko dinari 100 a matsayin bashi, kuma dinarinsa 100 na san da su. To yau Allah ya kawo mu ranar biya amma ba ni da shi. Don haka ina roƙon a ƙara min wata 1 ko 2 ko 3 ko 6 ko shekara. An lura? A ƙara min, ni kuma zan ƙara kaza a kan kuɗin. Wannan ne abin da Allah ya hana. Idan da yana da shi ai da ya biya ka. Idan ko ya kasa biya, to ya kuma ka sake wanda ya kasa biyan naira 1000 ka maida mai 2000, baka ƙara kashe shi ba? Shi yasa idan mutum ya ci bashin World Bank, bankin 'yan bala'i, duk wanda ya ci bashin shi ya durƙushe kenan har abada. Suna yi suna ƙara ma, su ta ƙara ma, sai zo mu baka bashi, har zuwa suke su neme ka su baka bashi, za mu baka bashi mai nawa kake so? Ɗaya daga cikin dattawa a ƙasar nan, na ɗan shafa'a da sunan shi, da na riƙe sunan shi na karanta, ya ce shi ya sa hannu zamanin ɗaya daga cikin shugabanninmu na ƙasar nan, ko Shagari ne, shi ce ni na sa hannu, ni ne sakatare lokacin na sa hannu muka ba na Alhaji ko yawwa, to ya ce ni na sa hannu muka ba World Bank bashi, su suka zo neman bashi wurinmu, na sa hannu muka ba su bashi, amma yanzu suke mai mu abin da ake biyan bin mu fa ya ɓaci fa. Don wallahi ni a lahira ba mai bina bashi, duk wannan bashin da ake bi wallahi sai dai Tinubu ake bi, amma wallahi ni ba a bi da bashi. Nawa na ci a ciki? Na ci kwabo? Wallahi ba mai bina bashi. Don haka har gobe ana bin Najeriya bashi, sai dai ma a lahira a man ciku wallahi, amma ni ba a bina bashi. Ai ban ce a ci bashi a bar titi in zauna a ƙasa, in dai sai ai ban ce a karɓo bashin riba ba. Ai akwai bashi irin na sukuk. Yauwa, gara irin wannan titin da ake na sukuk, mutane su yi titi ku riƙa biyan su a hankali. Misali su sa kuɗin su naira miliyan 10 su yi muku titi, za ku biya su miliyan 15 amma cikin shekara 3, ya fi mana sauƙi. Ko kuma a bari ran da Allah ya hore mana mu yi. An lura? Abuja na ko ina ta zama ƙura ba titi. To mu ma mu da suke kwashewa da sauran arzikin shi komai ake da shi. Wato matsala ce ta zalunci da mugun nufi. Amma banda haka ina ga mun wuce mu ci bashi. Arzikin da Allah ya mana mun wuce mu koma cin bashi, bashin ma da ruwa. To shine Allah ta'ala ce la ta'kulu riba adhafan mudha'afa.
Allah yana gaya wa bayansa, yana mai hana su cin wato riba, kuma cin ninkin baninki, wanda a lokacin jahiliya haka suke. Idan lokaci yayi sai a yi wa mutum ɗan ƙari, sai ya ainihin ce to na ƙara maka lokaci. To haka dai ake tafiya, ana cutar da mai rauni, ana ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi, ana ƙara danne ainihin wato mai rauni. Allah ta'ala ce wattaqun nara, ku ji tsoron wuta wadda aka yi tanadinta don kafirai. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzan Allah da'a. Idan kuka yi haka Allah zai muku rahama. Jama'a, ita gaskiya guda ɗaya ce. Tambaya ga musulmi shine, kun taɓa taruwa kun yi magana da murya ɗaya cewa tsarin da ake tafiya a kai ba kwa so? Kuma ba faɗa ba zagi, muna da lauyoyi, muna da masu ilimi, mu ce mu ba mu son tsarin, ga wanda muke so a tafi a kai a matsayin mu na majority. Tun da ƙa'ida ce, aya ce a cikin constitution, ko ba haka ba, cewa doka ce ta demokradiyya, inda majority suka karkata can ake yi. Kamar yadda aka yi ɗazu, waye yadda a sama gwamna dokar ta ɓaci a Rivers? Wanda ya yadda ya ce hai, sai aka ce hai, aka yi kwal, wanda aka ce kai, ana drama. Ga shekaru ga ƙarya. A dai ji tsoron Allah. Ni abin da kullum nake tikewa a kai shine a ji tsoron wa? A ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. Wace irin ƙasa ce wannan? Ya kamata duk wanda ya sauka a mulki, abin da ya kamata ya je ya ji da kansa. Amma bai yiwuwa ka sauka a mulki, wani yana mulki ka hana shi mulki. Matsalar Najeriya, wai kowa so yake in ya sauka kuma ya mai da wanda ya ajiye a jihar dan kwikwiyansa. In ba haka ba a ta tafka bala'i, a ta bala'i. Wannan wace irin ƙasa ce? Turawa ba sa haka. Da wuya ka ga Bature ya sauka a mulki ya koma ana rigima da shi. Amma mu fa, in mutum ya sauka a shugaban ƙasa so yake kawo yaransa dan aje kwikwiyansa. Shi ma wancan in ya sauka so yake kawo dan kwikwiyansa ya sa. Shi ma wancan ya sauka. Wace irin ƙasa ce wannan? Ta yaya za mu ci gaba da haka? Ba za mu ci gaba ba. Mu demokaradiyya ma ba mu iya ba, a jahilci ake yi. Ka rasa ma mu me muke akai. Babu inda muke jin daɗi. Allah ka ba mu mafita. Annadabu ila fi'il alkhairat wa husulil janna. To wannan shine insha Allah abin da nake ganin za mu tashi, gaba ce muhimmiya idan Allah ta'ala ya kai mu gobe. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.